Assalamu alaikum mutane na, barkamu da sake saduwa kamar kullum, suna El Shams. Yau ma labari na kawo mana, labari mai daɗin gaske wanda na samu daga wajen wata baiwar Allah. Labarin ya faru shekaru da dama da suka wuce, tun zamanin ana amfani da wayan nan ta landline. Na san watakila wayansu yara a nan ba san menene landline ba, to wannan shine landline. So anyway, abin da ya faru shine akwai wani bawan Allah take gaya mun da ya zo ya ce yana son ta tun tana yarinya, tun tana secondary school, and abin nan ya fi shekara 20 da faruwa. So da ya ce yana son ta, farko ta dan ba shi haɗin kai haka da sauransu, ta dan kula shi dai sama sama da ma ka san yanayin yara 'yan mata yanda da yanga da jan aji, bla bla da sauransu, wa'annan abubuwan da suke yi, to ba kowa ne yake iya jurewa ba. Ta yi ta dan wasa da hankalin gayan. To eventually kawai gayan ma dai kawai ya haƙura da ita. So bayan ya haƙura da ita, after a while haka sai ya haɗu da wata yarinya. Ita kuma yarinya kamar ta yi tafiya ne daga garin da suke ta dawo, shi bai san ma gaskiya ta dawo daga tafiya ba ne da sauran. Suka haɗu a park. To da suka haɗu shikenan, sai shi kuma Allah ya sa ya ganta, ya introducing kansa, ta amince da shi da sauransu. So fast forward, har sun fara soyayya haka, ta bashi namban wayan gidansu na landline da sauransu, na waya da sauransu. To abin da ya faru shine ita wannan yarinya da suka haɗu da shi gayin yanzu, kanwar wannan yarinya ce da suka rabu, amma ita bata san cewa ya nemi yarta ba. Ita ma kuma wannan yar bata san cewa kanwarta yake nema ba. So bayan irin after a while taka ta shiga cikin soyayya sosai, shine sai irin ta fara kula da yarinya, tana cikin kullum waya, kullum waya, kullum waya, kullum tana cikin farin ciki, kullum tana maganan wane kaza, wane kaza. So amma ita bata san waye ne wannan wanan ba. Shikenan rannan abin da tana kawo muku maganar landline shine da ta nan suke waya. To kusan a lokacin da akwai landline, akwai possibility na saka kai guda biyu har uku ma a gida ɗaya. Amma idan ana waya da kai ɗaya, to in aka ɗauka receiver ɗin ko a sama ne ko a wani ɗaki ko a kaza, za a ji abin da ake faɗa a wannan waya da ake yi. To ita yar sai ta je ta ɗauki ɗaya receiver ɗin da yake ɗakin babansu, ta ji maganganun da suke yi da ita da saurayinta. To sai ta ji muryan sounds familiar haka, to kuma ta ji sunan shi, an ce mata wane ne. To sai ta zama curious haka, sai take tambayanta, wai waye ne wannan kuke soyayya da shi? Ta ce, a ni ba zan gaya miki shi ba. To a taƙaice dai daga baya ta zo ta gano cewa wannan wanda ya taɓa neman ta shi ne yake neman ƙanwarta. Shikenan kishi ya tashi. Ku ji ƙarfin hali fa. Bayan ya zo ya ce yana son ki, kin ce kin dan yarfa shi haka da sauransu, Allah ya hada shi da kanwarki, bai ma san kanwarki bace ba, kuma suna soyayya, ki ce zaki kishi. Shikenan sai take ga kanwar ita, gaskiya fa wannan fa da kike gani fa, wannan fa saurayina ne. Ta ce, kamar ya saurayinki? A saurayina ne, ya taba nema na kaza kaza kaza. Sai ta masa magana a waya, still yarinyar tana ji. Sai ta ce masa, wai wance ta ce a ce wai yayata ashe ka taba neman ta, wance wance. Ya ce, wance yayarki ce? Ta ce eh. Shi na rabu da ita. To wannan abu ya matuƙar ɓata mata rai, wai a rabu da ita. To shi ke ta ɗora masa karan tsana, ta yi ta ƙoƙarin sai ta raba tsakaninsu. Abu da ya ci tura har suka ɓata da wannan ƙanwar tata. To abin da ya faru daga baya, har Allah ya sa dai Allah ya tabbatar cewa shi wannan gayan ya zo ya auri ita kanwar. To bayan sun yi aure haka, ita still ta ɗauki abin da zafi, ita yayar, har ba sa magana da kanwar. So now the thing is this, ita abin take tambaya na akai shine, damuwanta da ƙorafinta shine, shawara take tambaya yanzu shine, unfortunately wallahi ita wannan ƙanwar tata Allah ya mata rasuwa a gidan wannan miji nata. Ita kuma dama tun da ta yi aure, ita yar gaskiya ba ta jima ba a gidan miji suka rabu da mijin nata, saboda haka bazawara ce. So now shi wannan mijin ƙanwata ta wanda ya taɓa neman ta a baya ya fara nuna alaman yana so ya dawo ya neme ta har ya aure ta. So now ita abin ta take ta tunani a kai shine, me ya kamata ta yi? Ita bata san me za ta yi ba, ita bata san me za ta ce ba, ita kaza, ita kaza, ita kaza. To na ce mata, look, tun da kika zo kina magana a kai, to tabbas kina da interest ne a kai. Tun da kina da interest a kai, kawai ki yi abin da ya kamata. To ai ita ba san abin da ya kamata ba.
Sai na ce to ni ma dai ban san abin da ya kamata ba. To ya halatta? Na ce, look, ni ba malami ba ne, amma na san cewa wannan abin ya halatta, at least na san wannan. So wai me mutane za su ce? Na ce, look, in za ki abu, kada ki da ki sa wai tunanin me mutane za su ce. In dai kin san abin nan is right, just go ahead and do it. So amma na ce mata insha Allah zan gaya wa masu sauraro na da 'yan kallo na da fans ɗina, zan ba su wannan labarin su su ga me ya kamata ta yi. Ita tana ganin cewa wai kamar za ta ci amanan ƙanwarta ko za ta yi kaza, za ta yi abin da bai dace ba. Kuma ita tun lokacin ma da ya aure ta sai Allah ya ɗora mata san shi. Kun ji ƙarfin hali. So amma dai babban abin shine she wants to know, me kuke tunani? Shin ya kamata ta bashi dama har su aure, duk da cewa ya rabu da ita, duk da cewa kuma halinta ne sa ya rabu da ita daga farko, sannan kuma ya zo ya aure ƙanwarta, ko kuma kuna ganin bai dace ta bashi dama ba har ya aure ta? Labarinmu na yau kenan mai haɗe da tambaya. Ina fatan za ku ba da shawarwarinku a comment section. Sannan abin da nake kira a gare ku shine banda zagi, banda cin mutunci, banda habaici, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Tana nan za ta kalli comments ɗinku, kuma insha Allah na san za ta yi amfani da shi. Dan Allah ku faɗi abin da ya dace. Sannan kuma muna kyautata zaton insha Allah za ku yi abin da bai dace ba. Kamar kullum, sunana El Shams. Ga nambobin waya na nan na WhatsApp wanda idan kuna da labari za ku turo min, kuma insha Allah zan sanarwar duniya. Na gode, sai an jima.